Wani bidiyo da yake yawo kuma an aiko min shi na shugaban ƙasa Bazoum, Muhammadu Bazoum. Ɗan uwa, mu namu kullum nasiha ce kuma da kira. Gaskiyar magana, ana bawan Allah ya yi bayanai hada rantsuwa da Allah, hada rantsuwa da Allah ya yi cewa abin da ake suna ga wasa ne, wallahi da gaske yake, na maganin cin hanci da rashawa. Yan uwa, mun san a Nijar wala ba mu da wata matsala a al'ummar Nijar kamar wannan haɗarin yaƙi da ci da rashawa, rashin shi. Wallahi wani bawan Allah muna fata Allah sa Allah taimaka mishi yadda ya hudi, Allah sa a yi da gaske. Da yan uwa, wallahi ba lalacin al'umma irin wani abun, ba abin da yake rushe al'umma rashin ci gaba. Matuƙa akwai wani abu cikin al'umma babu ci gaba. Za a tattaro a je da ƙoƙon bara a barato a matsayin ƙasa a huɗu a tattara, kai kuma kwashe kai ɗaya. Abin akwai gaskiyar rashin tausayi. Yan abin da muke kira ɓangaren wasu 'yan kasuwa da wasu 'yan bariki, ku ji tsoron Allah, ku nemi kyakkyawar rayuwa duniya da lahira. Kuma Allah godiya na abin da ya baku, ku nemi albarka cikin abin da Allah ya baku. Domin yawa duk wannan abin da ake na rubuta ciki da dukiyar jama'a, sai an gama da wani ɗan kasuwa da wani ɗan bariki. Domin ɗan uwa, duk wanda ka ga wannan abun, in ɗan kasuwa ne babba ne, iya da wani abu, Allah baka ci da sha da komi, kurin haɗama ce, haɗama ce ta ɗan adam. In ɗan bariki zaka ga iya cikin wadata, gida ba biya zai ba, da gida da mota ta hawa da komi, amma rashin haɗama ta ɗan adam sai an gamu da shi an laulaye dukiyar jama'a. Ta ku ji tsoron Allah, bale ɗan kasuwa zaka je kai iya buro cikin sanyi, bebiyan jula, bebiyan diya ko ɗaya, ya ci 10, ya ci bakwai, baka uku ko biyu, kuma da kai aka yi duka wajen Allah, dan da gama bakin ka aka yi. Ku ji tsoron Allah, domin yawan wannan al'amari in ba ji tsoron Allah ba, ɗiyan da yake so ya gyara in ba da tsoron Allah da haɗin kan al'umma ba, in bai wawa. Da haka wajibi ne duk mai tsoron Allah, mai imani, dan Allah ya kama wannan al'amarin, kai kakkai ko in ka ga mai ka tona mai asiri, dan cutar da al'umma ce ki barawo ne ko mugun barawo, wani ma barawo, barawo ma ya barawo wallahi. Dan barawo daman abu yake zuwa, wannan ko Allah cikin sanyi da kwami zai muku sata. Kenan muna fatar duk mai tsoron Allah ya kama da Allah. Muna fata kuma shi magana da muna fata, muna mai addu'a Allah ya taimaka a ci nasara kan yaƙi da barayin ƙasa, barayin al'umma. Allah taimake shi kan yaƙi da su. Muna fata Allah kuma duk mai neman ka ci kasa, Allah wani maganin shi. Allah taimaka.